To masu bibiyar mu a wannan tasha ta SNN Hausa, barkanmu da warhaka. A yau za mu kalli wata balahira tsakanin ko kuma akan shugabanci na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC a tarayyar Najeriya, wanda abubuwa dai suna ta faruwa akan shugabancin shi da kuma abin da ya shafi jam'iyya da kotu, inda aka dakatar da shi daga mamba a jam'iyyar, da kuma yadda kotun da ta zo ta yi ta dawo da hukuncin da ta yi na cewar ta janye wannan dakatarwar da aka yi masa a baya. To za mu duba makomar shugabancin jam'iyyar APC ɗin dangane da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma tare da ni akwai mai sharhi akan al'amuran yau da kullum kuma ƙwararre akan sha'anin da ya shafi siyasa.
To masu sauraro, barkanku da warhaka.
To ya kake kallon wannan balahira da take ta faruwa akan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, da kuma makomar shugabancin shi a ita wannan jam'iyya?
Wato tun da fari za ga cewa shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaba ne na riko na jam'iyyar APC a matakin ƙasa, wanda bayan Abdullahi Adamu na jihar Nasarawa, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, ya sauka daga kan wannan mukami nasa, shine aka baiwa Ganduje riƙon ƙwarya. Wanda idan ka duba za ga cewa babban dalilin da yasa aka baiwa Ganduje riƙon ƙwarya shine Ganduje ba karaman ɗan siyasa bane ba, ɗan siyasa ne wanda yake da ƙwarewa sosai a ɓangaren wato duk wasu alƙalma na siyasa a nan tarayyar Najeriya, domin ɗan siyasa ne wanda ya fara tun daga tushe kuma gashi ya kai wancan matsayi. Amma kuma bashi wancan mukami yana da nasaba da yadda ya baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu gudunmawa a lokacin gudanar da zaɓe na shugaban ƙasa a nan tarayyar Najeriya. Duk da jihar Kano ba ta cikin jihohin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya samu nasara a wancan lokaci, amma ya samu wani kaso mai tsoka na ƙuri'a ta talakawan nan jihar Kano kenan a yayin wancan zaɓe. To babu shakka wannan balahira da ta taso kai a jam'iyyar ta APC na cewa an dakatar da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga mazaɓarsa ta Ganduje a matsayin ɗan jam'iyyar ta APC, wato ko kaɗan bai zo min da mamaki ba. Duba da yadda shi Ganduje yake da wato abokan adawa na siyasa a nan jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Amma kuma ya kamata mu fara duba cewa ita daman siyasa ta riga ta gaji haka. Siyasa cike take da munafurce munafurce, siyasa cike take da cin amana. Saboda haka abin bai zo man da mamaki ba. Amma kuma mu fara duba cewa Ganduje waye shi Gandujen kansa. Abdullahi Umar Ganduje ya shekara 8 yana mataimakin gwamna a nan jihar Kano. Ganduje ya shekara 8 yana gwamna a nan jihar Kano. So kaga za ga cewa Ganduje ya ƙware a siyasa. A baya suna tare da tsohon mai gidansa, wato Dr. Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso a jam'iyyar PDP. Bayan daga baya su kuma jam'iyyar APC, inda daga nan ne kuma aka samu ɗan matsala tsakanin waɗannan mutane guda biyu. To wannan abu da ya taso na shi dakatar da Ganduje da aka yi, mun ga yadda kotu ta hukunci cewa wannan dakatarwa da farko ta tabbata an dakatar da Ganduje, kuma kai ƙara ayyana kansa a matsayin ɗan jam'iyyar APC ko kuma shugaban jam'iyyar APC a matakin ƙasa. Amma kuma daga baya ita waccan kotu ta yi amai ta lashe, ta zo ta ce waccan dakatarwa da ta yi ta janye ta, ta dawo da Ganduje, ta ce Ganduje cikakken ɗan jam'iyya ne, bai dakatu ba. Wato irin gudunmawar da Ganduje ya baiwa Bola Ahmed Tinubu ta ba da gudunmawa wajen samun ɗaurin gindi a matakin gwamnatin tarayya akan cewa ya ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban jam'iyya, musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed. Amma kuma ya kamata mu san wani abu, kamar yadda na faɗa tun a baya, siyasa cike take da balahira, siyasa cike take da wato munafurce munafurci. A matakin ƙasa a jam'iyyar ta APC akwai waɗanda suna nan sun zura idanu domin ganin cewa Ganduje ya sauka akan wannan kujera, musamman irin zarge-zargen da ake masa na cin hanci da rashawa. Ana ganin cewa akwai cin hanci sosai a cikin sabgogin Ganduje. Amma kuma abin da zai baka mamaki shine, wato a jiya na ga yadda shugabannin jam'iyyar APC na arewacin Najeriya baki ɗaya sun kai wa Ganduje ziyara, kuma sun nuna goyon baya ga shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan shugabanci na jam'iyya.
To kana magana cewar shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu goyon baya ne a wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, shi ya sa kotu ba ta da wani ƙarfin da za ta iya hukunta shi akan wasu abubuwa da ake kamar zargin shi da shi, musamman akan jam'iyyar.
Wato abin da zai baka mamaki shine ba wai ina kushe ɓangaren kotuna bane ba, amma kotuna da dama a nan tarayyar Najeriya sun zama kamar 'yan amshin shata ga su masu madafin iko, ma'ana Kenan za ga cewa hukuncin da suke so yawanci shi ake masu, kaɗan ne suke ƙoƙari wajen ganin cewa sun yi hukuncin da ya dace kamar yadda shi tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa ya tsara kenan. Amma kuma abin da zai baka mamaki kenan, duk abin da ya kasance misali Ganduje na ɗaurin gindi a waccan gwamnatin tarayya, amma fa ka san wani abu fa, sai ta kai ta kawo Ganduje ko yana so ko baya so sai ya sauka daga waccan karagar mulki, ma'ana sai ya sauka daga shugabancin waccan jam'iyya saboda riƙon ƙwarya yake. Kuma akwai babban taruwa da convention da ita jam'iyyar APC ta kan yi bayan wasu 'yan shekaru kenan. To kaga za ga cewa idan an zo wannan convention din, asalin wannan kujera fa idan ka ɗauka Faisal, ma'ana kujerar ba ta nan arewacin Najeriya, ma'ana arewa nan irin North kenan ta nan Najeriya kenan misali. Ta wannan kujera ta arewa maso gabas ce nan tarayyar Najeriya. To shi yasa ga cewa a baya mun ga yadda sai Yahaya Bello suke ƙoƙarin neman waccan kujera, duk da shi ma ya nisanta kansa da waccan kujera. Amma kuma za ga cewa tabbas Dr. Abdullahi Umar Ganduje akwai wutar da taso a nan gaba sai ya sauka daga waccan kujera ko yana so ko baya so. Bara in baka misali, irin wannan abin ya faru da Adams Oshiomhole a jam'iyyar ta APC, shi ma daga matakin ƙasa aka fara dakatar da shi. Irin wannan ta faru da Iyorchia Ayu na jam'iyyar PDP, shi ma daga matakin ƙasa aka fara dakatar da shi. To saboda haka ba na tunanin cewa shi ma Ganduje wannan magana ba za ta ƙara tasowa ba, kuma in taso babu shakka sai ta tafi da kujerar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko yana so ko baya so. Amma babu shakka a halin yanzu nasara tana hannun Ganduje, babu shakka, saboda yana da ɗaurin gindi a matakin gwamnatin tarayya. Amma ka sani su kansu 'yan siyasa za su iya influence ɗin shugaban ƙasa akan cewa lallai ilalla Ganduje sai ya sauka daga kan waccan kujera ta jam'iyyar APC, a ba wani wanda yake ya fito daga wancan ɓangare domin ya ci gaba da jagorantar ta. Kamar yadda na faɗa maka cewa tenuwar shi Abdullahi Adamu bata ƙare ba, kuma ya sauka saboda wasu batutuwa da suka taso a cikin jam'iyyar ta APC cewa lallai ilalla an matsa mai lamba, lallai sai ya sauka.
To muna godiya masu bibiyar mu a wannan tasha ta SNN Hausa.